أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana safiyar yau a cikin lafiya da kwanciyar hankali, ya ba mu ikon gudanar da sallar asbahi a cikin jam'i, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. A yau muna 12 ga watan Muharram, shekara ta 1443. Ina so na faɗakar da mu game da yanayin rayuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mu a kai, saboda ya zame mana matashiya akan yadda za mu gudanar da rayuwarmu ta duniya ta zama mana rayuwa wanda za ta amfane mu a lahirarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya zayyana mana a cikin Alkur'ani wurare daban-daban cewa zai jarabce mu a nan duniya, bi ma'ana zai gwada mu a nan rayuwa ta duniya. Don haka mu zauna a kan shiri a kowane lokaci daga cikin lokuta, ba za mu kasa tarar da kawunanmu a cikin waɗansu ɓangarori na jarabawar Allah ba. Waɗannan ɓangarori suna nan kaman guda biyar haka nan. A kowane zamani, a kowane lokaci, a duk inda kake, sai ka tarar da kanka a cikin wani ɓangare na jarabawar Allah. Da haka idan ka san waɗannan matakai na ibtila'i, to ka san yadda za ka yi maganinsu, ka ci riba a rayuwarka ta duniya da ta lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah Maɗaukakin Sarki ce zai jarabce mu da alkhairi, zai jarabce mu kuma da sharri. A wani gun Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Sai na gwada ku, za mu gwada ku don mu san waɗanne ne suke masu haƙuri a cikinku, waɗanne ne masu ƙoƙari a cikinku. A wata ayar Allah Maɗaukakin Sarki ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Lalle mun fitini waɗanda suke gabanin su. To da haka dole ne mu ma Allah Maɗaukakin Sarki ya fitine mu. Da ibtila'i da fitina duk ma'anarsu jarabawa, Allah subhanahu wata'ala zai gwada mu. Da haka matakan gwaji a nan Allah subhanahu wata'ala ya tsara su ne matakai guda biyar. Mataki na farko, ya ba mu umarni: ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku je aikin hajji. Duk wanda ya tsaya da waɗannan ayyuka ya aikata su bisa ga umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, ya ci jarabawa. Wanda ko ya ƙi aikata su, ya faɗi wannan jarabawar. Allah tsare mu. Mataki na biyu, Allah subhanahu wata'ala ya hana mu waɗansu al'amura. Kada ku sha giya, banda zina, banda sata, banda liwaɗi, banda ƙarya. Duk mutumin da ya hannu daga waɗannan ababen da Allah subhanahu wata'ala ya hana, ya ci wannan jarabawar. Wanda ko ya ƙi hannuwa, ya faɗi daga wannan jarabawar. Mataki na uku, Allah subhanahu wata'ala ya jarabce ka da wani abin da ba ka so a rayuwanka. Wani abu ya faɗo maka, kana da mota ta yi hatsari, kana da ɗa ka rasa ɗanka, ko ka rasa ɗan uwanka ko matarka, ko gobara ta ƙona maka gida ko makamancin haka. To wa'annan duk hanyoyi ne na jarabawa. Ko da ka ga wannan abun ya faru a hannun wani, wani ne ya ɗauko wuta ya cinna wa gidanka, Ko ya zo ya buge maka mota, ko kuma ya hana ka samun wani abu, to wajibi ne kasancewa al'amarin daga Allah ne. Ta ya za ka magance wannan al'amari? Kafin ka fara duk abin da za ka faɗa, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da wani ya raunata ka, kafin ka fara faɗin komai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'annan abin da zai biyo baya gaba ɗaya, ko da ramawa ka yi ko magana ka yi, wannan ba zai tashi akan matsayin cewa ka yarda da al'amarin daga Allah ba, tunda ka riga da ka ambaci Allah a matakin farko. An gane ko? Mataki na huɗu, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ka samun wani abin da kake buƙata a rayuwarka. Kana buƙatar kuɗi baka samu ba, kana buƙatar mulki Allah ya hana ka, kana buƙatar aure ka buga sama da ƙasa ba za ka samu halin yi ba, ko kuma kana buƙatar ƴaƴa Allah Maɗaukakin sarki ya hana ka. To dukkan waɗannan matakan, idan ire-iren waɗannan al'amura suka faru da kai, Allah Maɗaukakin sarki ya gwada ka, yana buƙatar ga ka yi haƙuri, ka sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ƙaddara maka a rayuwarka. A wannan lokacin idan ka yi haƙuri, kamar da al'amari zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ka ci wannan jarabawar. Idan ko ka husata, ka nuna damuwa, ka rinka kai ƙaran Allah Maɗaukakin sarki, to nan kuma ka faɗi wannan jarabawar. An gane ko? Mataki na biyar, Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Ka nemi kuɗi Allah ya baka, mulki Allah ya baka, aure Allah ya baka, ‘ya'ya Allah ya baka, duk abin da ka nema ko ba duka ba Allah ya baka wa'insu. To baka da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, duk abin da Allah ya baka jarabawa ce. Abin da ya rage, ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki, ka yi amfani da abin da Allah ya baka a hanyar da Allah Maɗaukakin sarki yake so, ka ci wannan jarabawar. Idan ko ka nuna izza da girman kai da nuna isa akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka na mulki ko wadata, ka rinƙa alfahari, to wannan kuwa ka faɗi wannan jarabawar. To wa'annan matakai guda biyar wajibi ne mu rinƙa la'akari da su a duk inda muke a kowane lokaci. Duk yadda kake ba za ka rasa samun kanka a cikin ɗayansu ba. To amma mataki na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu ba su da hatsari mai girman gaske kamar mataki na biyar. Tambayoyin da suke a kanka idan ka faɗi wannan jarabawar ba su da yawa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ce ka yi ibada, ka yi sallah, ba ka yi sallah ba, tambaya ɗaya za a maka a gaban Allah ranar gobe kiyama: me yasa ba ka yi sallah ba? An ce kada ka yi ƙarya, ka yi ƙarya, ka faɗi jarabawa. Tambaya ɗaya za a maka: me yasa ka yi ƙaryan nan? Ina fata an gane. Da Allah subhanahu wata'ala ya jarabce ka da ibtila'i, ka faɗi wannan ibtila'in, me yasa ba ka yi haƙuri ba? Kamar yadda al'amari ga Allah. Da Allah Maɗaukakin sarki ya hana ka abin da ka nema, nan ma me yasa ba ka yi haƙuri ba? Ka yadda da ƙaddarar da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta maka. Amma idan Allah ya baka, an baka ka samu, to akwai tambayoyi kaman guda uku. Idan kuɗi ne Allah subhanahu wata'ala ya baka, to sai Allah ya tambaye ka ta ina ka samu wannan kuɗi. Idan ka ɓatar da su, sai an tambaye ka ta wace hanya ka ɓatar da su. Idan kuma ka tara ka ajiye ka zauna a kansu, nan ma baka ɓatar ba, sai an tambaye ka, an baka ne don ka tara ka ajiye? Ga mabukata, ga manyunwata, ga marasa lafiya, jikinka na da haƙƙi a kanka, iyalanka suna da haƙƙi a kanka, maƙwabtanka suna da haƙƙi a kanka. Don me za ka tara ka ajiye baka amfana kanka ba, Baka amfana iyalanka ba, baka amfana maƙwabtanka ba da sauran al'ummar musulmai. To wajibi ne wa'annan tambayoyi guda uku ka ba da amsar su. To haka nan idan mulki ma Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, sannan ka yi tsafi kafin ka samu wannan mulkin, ka kashe rayuka kafin ka samu wannan mulkin, ka haɗa mutane faɗa kafin ka samu wannan mulkin, duk sai Allah subhanahu wata'ala ya baka. To da aka baka mulkin, me kai da wannan mulki? Ka yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ce ka yi, ko kuma ka zauna gum, ka ba aikin Allah ba, ba aikin sabon Allah ba? Duk waɗannan matakan sai Allah subhanahu wata'ala ya tambaye mu. Don haka ƴan uwa, waɗannan matakan wajibi ne mu rinka tafiya da su bisa ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu. Mu rinka haƙuri a inda ya kamata mu yi haƙuri, mu rinka yin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mu aikata, abin da Allah ya hane mu hannu. Sa'annan kuma mu rinka godiya ga Allah subhanahu wata'ala a yayin da ya ba mu abin da muke nema. Mu gudanar da waɗannan al'amura bisa ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu. To a wannan lokacin za mu ci nau'ukan jarabawan da Allah subhanahu wata'ala ya gwada mu, rayuwarmu sai ta zamanto ingantacciyar rayuwa a nan duniya, sa'annan kuma a lahira kuma mu fa'idanta da wannan rayuwa. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfana mu da abin da muka ji. Allah subhanahu wata'ala ya samu ci nasara a rayuwarmu ta duniya da ta lahira. Inda muke kurakurai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon gyara. Inda muke yin daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon ƙara yin wannan daidai. A nan za mu dasa aya. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai yar uwa wanda za a mata aiki a yau, muna mata addu'an Allah subhanahu wata'ala ya bata lafiya. Sauran marasa lafiya waɗanda suke gidaje da asibitoci, su ma muna musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu lafiya. Mu da muke da lafiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya. Magabatanmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Mu ka Allah Maɗaukakin Sarki ya samu shika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.